Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da wannan wuni. Wato, za ne ɗan tsokaci kaɗan dangane da wannan bidiyo da aka turo min na ‘yan bori, ko in ce matsawa, da suka zo suna wasu magunguna. Dangane da mutane sun kawo mini wannan bidiyo wanda suna son mu yi magana a kai wannan bidiyo. To, abin da nake son in ƙayatar da mutane da su shine, ƙasar Nijar dai ƙasa ce ta kowa da kowa. Ƙasa ce wadda tun tasowa mu, tun tasowa uwayenmu, mun ga ana wannan tsahe-tsahe, wanda duk shekara akwai wata arwa da suke yi a can cikin jiha Tawa, wajen garin da ake ce ma Masalata. Ana tsahe-tsahe wannan wuri sosai duk shekara. Waɗanga masu magana cewa bai kamata ba a bari waɗansu mutane na tsahe-tsahe cikin ƙasar Nijar. Abin da ya kamata ku san da cewa Nijar ƙin nan fa, duk wani ɗan Nijar yana da inci a cikin ƙasar shi ta Nijar. Sannan ku sani da cewa ba shugaban ƙasa ya kire su ba, ya ce su zaka su yi tsahi. Shugaban ƙasa, abin da mun ka sani, mutum ne mai adalci, mutum ne wanda lokacin da aka yi wannan kudeta ta le 26 juillet, kudeta mai albarka, abin da ya ba ƙarhi shine malumma na Nijar, kuma suna da shaida haka nan. Malumman Nijar suna da shaida a haka nan. Ya ce komi a maida shi gaban Allah, komi a yi shi gaban Allah, komi a maida shi akan Kur'ani mai tsarki. To yau ku sani da cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, na farko dai ba shi ya gayyaci waɗannan matsafa ba, waɗannan mushrikai ba shi ya gayyace su ba. Zaman su ne na 'yan ƙasa, yanda duk ɗan ƙasa yake da inci cikin ƙasar shi, yana iya cikin ƙasar shi idan doka bata hana mai ba, yana iya yayi abin shi. ‘Yan uwana malumma, mu sani da cewa ƙasar Nijar, mun sani muna da kashi 99 na musulmi. Kashi 99 na musulmi. To haka musulmi muke da rinjaye a cikin ƙasar mu ta Nijar. Sai muke aiki da constitution wanda ya ba da na cewa laïcité. Laïcité ana nuhin kamar gwamnati ta kowa ce, ta duk ɗan ƙasa ce, kuma ɗan ƙasa shina iya yin abin da yake a cikin ƙasar shi. Na farko kenan. Na biyu, mun sani mushrikanci baya da kyau, ba alkhairi ne ba ga mu musulmi. Sannan Allah yana hushi da wanda ma yake zuwa inda boka ko matsahi. To amma mu sani da cewa shi in an ka ce gwamnati, to gwamnati ta kowa ce, in dai kai ɗan ƙasa ne, to kana da haƙƙi cikin ƙasarka. Sannan ku sani, wannan contribution ɗinsu ne na zamansu na bokaye, zamansu na matsawa, sun ka ce za su ba da. Kenan ka gwamnati na kowa ne. Gwamnati bai iya hana musu ya ce, a'a, tunda ku 'yan bori ne, a ku ku bari. To wannan wuri kuma gwamnati ya taka doka ta ƙasa, ta constitution na ƙasa. Na farko kenan. Sannan ku sani da cewa ba Tchiani ya gayyato su ba. Tchiani mutum ne kowa ya sani mai son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tchiani mutum ne wanda yake son ƙasar Nijar ta ci gaba. Tchiani ba ruwan shi da wani tsahi wanda yake cewa kira yo matsawa. Kuma in akwai wanda ya ga inda aka ce Tchiani ne, gwamnatin Nijar ce ta kira 'yan bori ta ce su zaka, to ya kawo muna wannan wuri, sai mu tabbatar da cewa shugaban ƙasa ya yi kuskure. Mun ga waɗansu suna hitowa suna ta wani karatu na ɓatanci. Kaza kaza. Wato mutane suna da wani ajanda cikin ransu. Inda suke ga kuskure, to wannan kuskure sai su yi aggraver ne. Ku sani da Allah, Allah shine ya ce cikin rahamaniya ta, na ba mummuni, na ba kafiri a nan duniya. Idan tsahi kake, Allah zai biya maka buƙatar ka ta tsahin ka da ke yi. Saboda ranar gobe alƙiyama, a rahamaniyan nan, a rahimun, sai wanda yake da bautar Allah, wanda yake da imani, wannan shine zai zuwa yayi, ya ci galaba akan addinin da yi na alkhairi. Saboda shi bai dace ba mu hito muna ta wani soki burutsu, muna yi ma shugaban ƙasar mu Allah wadai. Shugaban ƙasa ba shi ya gayyato su ba. Ku sani da cewa, saboda ku sani da cewa in Allah ya yi mutum ɓatacce, To Allah ya ɓatar da shi ne. Abinda ake so ka yi mai wa'azi ya shiryu in yana shiryuwa. Wannan shine abin da kamata malumma a yi kira waɗannan mutane su daina irin wannan tsaye-tsaye da suke yi. Mu san da cewa ƙasar Nijar mu raida da Allah, mu raida da Alƙur'ani mai tsarki. Amma mutane, da Allah ku bar ta ganin laihin gwamnati. Gwamnati wani kowa ne. In matsayi kake, gwamnati naka ne. In ɓarawo kake, gwamnati naka ne. In fegan kake wanda bai ma san Allah, bai san Chrétien, bai san komi ba, gwamnati naka ne. Kuma gwamnati alkawali ne ya ɗauka da cewa ya kiyaye haƙƙin duka ɗan ƙasa. To wannan shine ya kamata. Na ga waɗansu suna cewa malumman da a cikin gwamnati ba su magana, ba su yin kaza. Constitution ƙinmu na Nijar ba bisa addinin musulunci yake ba, bisa ga constitution na ɗabuta yake, ba a canza shi ba. Idan an kasa Nijar un pays islamique, to duk waɗannan abubuwa ana iya a hana su. Amma abin da ya kamata gare mu, da Allah, idan mun ga abu mu tsaya mu cancance da shi. Ba shugaban ƙasa kire su ba. 'Yan siyasa, muna da bidiyon ne na 'yan siyasa inda suke tsahe-tsahe, ana ba su babbaƙo raguna, ana suna hitowa da kan suna cewa su sun zo ga bokaye, bokayen sun ce musu kaza, sun ce musu kaza. Kuma ko ya san 'yan siyasa matsafa ne. To kenan 'yan uwa, da Allah kada ku ɓata image ƙin shugaban ƙasarmu mai albarka Abdurrahman Tchiani. Abdurrahman Tchiani bai da wani abu akan waɗannan matsawa. Fatar da muka yi, su ma Allah ya shirye su, su bar tsahe-tsahe, tsahi bai da kyau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yan uwa yan Nijar, ina muku godiya. Ina son ai partager bidiyon nan, ai liking ɗin shi sosai sosai. Bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci, bidiyo ne wanda na shaida muku da cewa za mu yi, mun ɗauko muku wani babban bako wanda mun daɗe ba mu ɗauko ma irin wannan babban bakon. Tous pour le Niger tana ƙoƙarin da duk ta kai ta ga cewa duk lokaci lokaci mun samo wani mai masaniya akan wani abu mun kawo ma 'yan Nijar, ko in ce da 'yan Afirka duka waɗanda suka lakanci harshen Hausa za su ji abin da ake faɗi. To alhamdulillah, a wannan karon Tous pour le Niger sun yi muku babban kashi, saboda mun ɗauko muku wani babban ɗan gwagwarmaya akan Afirka ko akan Niger particular. To kenan wannan shine wane ne Dr. Abba Sidiki. Dr. Abba Sidiki dai ba bako bane a saman réseaux sociaux, ko in ce a duniya gaba ɗaya. Dr. Abba Sidiki mutum ne wanda yake yana da masaniya akan tsaro a yankin Sahel. Kuma Dr. Abba Sidiki, ku sani, yana jagorar wata babbar ƙungiya ta 'yan jarida. Shine kin wannan ƙungiyar. Sannan shi Dr. Abba Sidiki ɗan jarida ne mai zaman kanshi, wanda ba damɓalana yake ga wani ba. Shi kenan in kana zaman kanka, abin da ka ga dama shine zaka gai, wanda bai taka doka ba. To alhamdulillah, Dr. Abu Sidiki ba mutum bane mai jin tsoron yin wata magana saboda ba ƙarƙashin wannan yake ba. Dr. Abu Sidiki dai wanda za mu gaya muku. Muna so wannan live da za a yi jibirar jama'a 19 ga wata wanda muke ciki na Satamba. To wannan ta yi daidai da ƙarfe 8 'yar kinya mai, kuma a za a live a gidan Abubakar Mara. Muna kira ga 'yan Nijar, kad ka yarda a baka labari. Shekara 2 da aka yi da kudeta ta Nijar, ta Mali kusan shekara 5, ta Burkina kusan shekara 3 in ce da wani abu in ban ɓace ba. To duka abubuwan da aka yi cikin waɗannan kudetotin, duka wanda kun sani abun da kenan suna damuwa 'yan Afirka, an tattara su gaba ɗaya mun haɗa. Muna wanda za mu je mu aje ma Dr. Abba Sidiki waɗannan irin abubuwan da kuka san cewa su ne suka kulle ma mutane kanu. To waɗannan abubuwan ne muka tattara gaba ɗaya muka aje, muna jiran a jibira jama'a Dr. Abba Sidiki zai walwale ma dukkan wani ɗan Nijar wanda ke da kulli a cikin kanshi. Muna so ya je ya saurari wannan live, insha Allah zai samu tambaya ta ko bai faɗi ba, zai samu ta a cikin wannan wurin. Kenan menene? Kar ka bari a baka labari. Jibira juma'a ne insha Allah 19 ga watan Satumba ƙarfe 8 yar da mai. Kenan muna so ga dukkan 'yan Nijar, wannan live ɗin sai hawa yayi abin da ba ku tsammani dan wannan live ɗin ba mu taɓa live wanda ya haɗa ambutiyaji ba irin shi. Da haka ya kamata dukka ɗan Nijar ya kamata a ce ya saurari wannan live kin, saboda live ne mai ɗauke da mahimman batutuwa kuma mai matuƙar mahimmanci gare mu 'yan Nijar, saboda akwai abubuwan da suka ɗarme mu da kanu, surtout sai in ce a harkar tsaro a yankin Sahel. To Dr. Abba Sidiki mutum ne wanda ya yi kamari wannan waje, saboda ya hiddo livre nashi na kanshi. Ya hiddo livre nashi na kanshi. Zan azo muku ƙarshen livre kin shi. Wannan livre da za ku gani shine ƙarshen livre kin Dr. Abba Sidiki wanda ya yi Akan yankin Sahel saboda harkar tsaro. Kenan mutum ne wanda yake yana da masaniya a ciki. Wannan ta'addancin da ke faruwa a yankin Sahel gaba ɗaya, insha Allahu jibi in kun zo za ku ji menene mahwarin shi, kakana za a yi a ciwo kan wannan abu. Insha Allahu da Kutar Abu Sidiki yana da wannan masaniya. Saboda haka duk lokaci muka dibin abun da ake ciki na actual wanda ke damuwan mutane, shi yasa muke son mu samu wani babban mai masaniya akan wannan, mu ɗauko ya zo ya waye mutane kanu kuma ya faɗa mutane abin da Sahel take ciki. Shi yasa wannan lokacin muka yi muku babban kashi 'yan Nijar, muka ɗauko muku Dr. Abba Sidiki wanda yake kowa ya san shi a Afirka. Babban ɗan gwagwarmaya ne a Nijar, a Afirka particularly. Don ku kenan kada ku bari a baro ku baya, kowa ya yi ƙoƙari ya je ya saurari wannan live. Insha Allahu za a yi live kin a ƙarfe 8 yar da mai gidan Abubakar Mara. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan Nijar da Mali da Burkina sun yi ƙudurin hicewa daga Cour Pénale Internationale, wanda na Cour Pénale na ƙasa da ƙasa wanda ake cema CPI, Nijar da Mali da Burkina za su yi kiran nasu la Cour Pénale Sahélienne. Kina wanda shi a buɗe yake ga duka Afirka wadda take son ta shiga cikin wannan tsari, tana iya shiga cikin wannan tsari. Kina abu ne wanda muka zaka cikin la libération de l'Afrique en général, pour l'Afrique de liberté. Donc, notre président, héros pour l'Afrique de liberté, ils sont venus pour la sauvegarde de la patrie, pour l'Afrique de liberté. Donc, wannan abu ne wanda yake yana da kyau don ku mu yi courage, mu ba da courage, mu yi addu'a Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ba da sa'a da rabo, Allah ya haɗa kawunanmu. Sai dai kullum kiran da muke yi shine shari'an nan a ƙara gyara ta. Ya kamata shari'a ta zama transparent, wadda kowa za a iya mai shari'a kamar yadda ya dace ga abin da mutum ya aikata. Wannan shine saƙonmu, yan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya tsare mana shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani da makaraban shi da duka sai na baki da yan Nijar. Allah ya haɗa kawunan mu. Malumman mu na Nijar masu yin addu'o'i ko da yaushe domin ƙasar mu ta Nijar ta zauna lafiya, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya dafa muku da irin ƙoƙarin da kuke. FDS, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya aza ku bisa ga wannan makiya 'yan ta'adda waɗanda suka addabi ƙasashenmu. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya tozartar da su, Allah ya walakantar da su, Allah ya dammarne su, ya yi musu yanda yi ma Fir'auna waɗannan 'yan ta'adda. Kuma in akwai masu shirwa daga cikinsu, to Allah ya shiryar da su. Amin ya hayyu ya qayyumu, saboda ƙasarmu le Niger d'abord. Insha Allah, 'yan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.